Sanarwa ta musamman akan wani sabon kofi na kokowa wanda za a fafata a ƙasar Cote d'Ivoire a birnin Abidjan kamar yadda aka saba. Sai dai wannan shine karo na farko da za a fafata wannan sabon kofin kamar yadda aka bayyana a hukumance. Koko da za a ɗauki kwana 2 ana fafatawa za a fara ranar Asabar, wato jibi kenan, daga bisani kuma a karkare ta a maraicen Lahadi. Akwai zakakuran matasan 'yan kokowa wanda suka fito daga sassan ƙasashe daban-daban na ƙasashenmu na Afirka, inda daga bisani kuma matasan 'yan kokowa masu jini a jiki masu taurari kuma Aibo Hassan da abokin shi Zakiru Zakari su ne za su wakilci Nijar a wannan kofi da za a fafata karo na farko a tarihin shi, inda kuma akwai matasa wanda za su fito daga ƙasashe daban-daban ƙasashen Afirka. Wato ana kyautata zaton wannan kokowa ce wadda za ta ja hankalin al'umma sosai da sosai. Gashi kamar yadda aka bayyana a hukumance yadda al'amarin zai kasance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma da ke cikin wannan shahi, musamman masu shawar wasan koko gargajiya da za a yi a nan birnin Abidjan. Kamar yadda mun ka baku labari, wannan koko gargajiya za a yi ta idan Allah ya kai mu ranar Asabar 23 ga wannan wata da kuma ranar Lahadi 24 ga wannan wata. Wannan wasar kokowa za a yi ta a babban hili na Parc des Sports da ke cikin Abidjan, anguwar Treichville. Wannan wasar koko gargajiya, jagorori waɗanda suka shahi koko gargajiya a nan ƙasar Cote d'Ivoire, cewa da 'yan Cote d'Ivoire, su ne suka tsara wannan wasar koko gargajiya. Bayan haka sun ɗora kuma da sunan mai girma shugaban ƙasar Cote d'Ivoire, cewa da Alassane Ouattara. Wannan wasar koko da za a yi da ake ce ma Tournoi International, wadda ta haɗa ƙasashen Afirka, karo na farko ne da za a yi ta a nan ƙasar Cote d'Ivoire. Shi yasa a wannan lokaci da muke, ƙasa shida waɗanda suka gwada zuwan su. Daga cikin ƙasa shida akwai mai masaukin baki nan ƙasar Cote d'Ivoire da kuma manyan manyan 'yan koko da suka zo da su. Yannan kuma akwai ƙasar mu Nijar. Yadda kun ka sani dai, Aibo Hassan da shi da Zakiru Zakiru su suka wakilci wannan ƙasar tamu ta Nijar, kuma sun hito da ƙasar Nijar da sanin ƙungiya ta wasar koko gargajiya ta ƙasar Nijar, inda suka wakilta ma shugaba na 'yan koko gargajiya na 'yan Nijar mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, cewa da Alhaji Ila na Haya lamba 10 na shi wakilce su. Yannan kuma akwai ƙasar Ghana, ita ma ta zo da nata 'yan kokowa. Akwai ƙasar Burkina Faso, ita ma ta zo da nata 'yan kokowa. Yannan akwai ƙasar Mali, ta zo da nata 'yan kokowa. Yannan kuma da ƙasar Benin. Har akwai ƙasashen da ake tamma su ma za su shigo da nasu 'yan kokowa a cikin wannan wasar kokowa da za a yi da ake kira Tournoi International. Bayan haka kuna ganin wato zuwan su Zakiru Zakari da shi da Aibo Hassan ga ranar jiya wajen ofishi na wasar kokowa gargajiya a nan ƙasar Cote d'Ivoire, inda ya kira ga al'ummar Nijar da su yi tururi gaba ɗayan su su goyi bayan wannan ƙasar tamu a cikin wannan kokowa gargajiya da an kai malakanin kokowa ta ƙasa da ƙasa, cewa da ƙasashen Afirka. Da haka sai ku saurari Aibo Hassan a cikin wannan kiran nashi.
Allah ta'ala barakatuhu, mutanen mu 'yan ƙasar Cote d'Ivoire. To ga mu Allah ya kawo ga ni ga abokina Zakiru, ga President Alhaji Ila baban mu. Allah ya kama wajen wata wasa da zamu yi da ake fara insha Allah. Muna gayyata kowa da kowa ya zo ya gani ya sha maka shi mamaki, ya yi supportan mu, ya yi supportan ƙasar shi da a cewa ko tun dai daga Nijar muka zo ko muka zo wajen wannan wasa. Muna gayyata kowa da kowa insha Allah ya zo ya yi maka shi kallon mamaki a nan cikin ƙasar Cote d'Ivoire insha Allah.
Kun saurari Aibo Hassan yadda ya kira gare ku al'ummar Nijar mazauna ƙasar Cote d'Ivoire. Ku zo da fifi ku nuna goyon bayan ku ga 'yan kokowar ƙasar Nijar don su samu su ci wannan kub a wannan tournoi international wadda ta shahi ƙasa da ƙasa, don ƙasar Nijar ta sami cin nasarar wannan kub da an ka sama sunan kub na shugaban ƙasa Alassane Ouattara, shugaba na ƙasar Cote d'Ivoire.
Allah da ka kyauta ya bai duban san wani mai tasabba.
Masu shawar koko gargajiya a nan ƙasar Cote d'Ivoire, ku riƙe da kyau. Wannan wasar koko gargajiya za a yi ta ini biyu na gumurzu. Akwai ranar Asabar da ake kira ranar Samedi 23 ga wannan wata na Ota, karkare ranar Lahadi 24 ga wannan wata, cewa da ranar Dimanche. Tike na shiga hili na kallon wannan kokowa ta ƙasa da ƙasa jika 2. Ku riƙe da kyau, jika 2. Kuma za a soma wannan kokowa bakin ƙarfe 3 na marece. Kun san wannan kokowa tsararata ba irin yadda muke yin ta ne ba, sai lokacin da aka ga dama aka soma hita. Wannan kokowa tsararata yadda an ka suna ma sunan ta ƙasa da ƙasa. Da haka ku zo ku kallata ma idan ku yahi ku jira mu mu ba ku labari.
Barka da zuwa konsari. Kuliya man ta sabu alƙali konsari mai shirya mutane daidai. A shirya mutane daidai. A shirya mutane daidai, konsari gyara mutane daidai.